Mu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Maza Gumbar Dutse. Shirin da yake farauto muku maharba, masunta da dukkanin jaruman da suke shura ta fannoni daban-daban, ba don komai sai don nishaɗantar da ku tare da barin abin koyi. Suna na Zahraddeen Manir Jawuji ne zan kasance da ku cikin wannan shiri, wanda kuma muna tare da Sama'ila Bauchi, magayakin baka, magayakin Maryam. Sama'ila Bauchi, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
To masha Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To masu kallon mu tare da sauraron mu da ma waɗanda suke bibiyan mu a kafan sada zumunta ta Rahama Television Facebook. Shirin dai Maza Gumbar Dutse, in kuna biye da mu wancan makon mun tattauna akan abin da ya danganci karkanda, wanda yake kafin shi mun tattauna akan abin da ya danganci mugun dawa. Yau kuma cikin yardar Allah za mu kalli jinsin abin da muke tattauna, musamman yau na ganin ai ma yi wa masu kallon mu ɗanɗano, masu saurare ne ba sani ba, musamman tun daga shi nan an nuna muku abin da za mu tattauna a kai, wato yau za mu tattauna akan giwa, ɗabi'arta, halayyarta da abin da ta fi so da kuma yanayin yanda ilimi wanda yake tattare da giwa, wanda za mu ji daga bakin Sama'ila Bauchi, magayakin baka. Sama'ila, wai mece ce giwa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wato giwa dabba ce, kamar yadda kullum kowace dabba za mu ambata mu ce dabba, mu ce kuma ta daji. Kuma giwa tana daga cikin manyan dabbobi na daji. Ma'ana tana da girman jiki. Yawwa, girman jikinta na farko za mu iya kira cewa tana daga cikin manyan dabbobi. Kuma misali tana daga cikin kamar dabbobi masu jagoranci a jeji. Giwa tana daga ciki. Giwa dabba ce mai ƙafa huɗu, kuma tana da manyan kunnuwa da dogon baki, ko kuma mu ce kamar hannu, ko mu ce kamar wani abu nata wanda take iya sarrafa shi idan ta buƙaci abinci ko makamantan wannan, tamkar dai da hannunta. To giwa Allah ya mata ƙarfi matuƙa kuwa, daga cikin dabbobi kusan in ce ba dabbar da tafi giwa ƙarfi, sai dai kawai tasirin wata dabbar da Allah yake bata ta iya kashe ta har da ci namanta, misali in mun kalli zaki kenan. Yawwa, kuma ita giwa takan zauna a kurmi, sai dai idan abinci ya mata ƙaranci takan bari ta shiga cikin sahara, tunda tana rayuwa a cikin yashi. In muka ce ma'ana yashi, ba yashi kamar yadda muka sani ba, sahara. Yawwa, misali kuma muka yi maganar sahara kai tsaye za mu kalli kamar abin da ya shafi Nijar, kaga su akwai wajen da yake sahara ce kai tsaye.
Sahara ce kai tsaye.
To mutum ya kalli wannan yawan yashin, ya kalli yawan kamar abin da muke so mu tattauna a kai misali. So da haka idan abinci ya ƙare mata inda take, takan yi dogon zango wanda a lokacin waɗansu dabbobin ma rashin wannan abinci zai iya halaka su, amma ita tana da juriya da riƙe zafi yawa a jikinta har ta kai inda, domin tana doguwar tafiya ta kwana da kwanaki.
Gurin yunwa.
Tunda yanzu misali kaga kamar muna ai kaga kai tsaye ba mu da giwa. Yawanci giwayen da aka samu a nan masu haurowa ne daga Chadi zuwa waɗansu ƙasashe misali su shigo. Kuma ita giwa kamar a cikin dabbobi muna da ita, amma misali tunda kamar a munan kamar arewa, kamar Kano ko makamantansu, a jejinan mu ba mu da ita.
To a Najeriya ba mu da ita?
Amma kaga kamar a Zamfara ai kaga suna da giwa misali. Amma kuma dai ko da za a kalla ai masu shigowa ne, ka fahimta, yawanci saboda ita tana bin kamar da na gaya maka wajen neman abincinta.
Neman abinci.
Yau kuma duk inda take za ka ga akwai masu bibiyarta gaskiya. Idan aka ce ga garken giwa ya taho, za ka ga waɗansu a helicopter, waɗansu a motoci misali kamar tura masu kula da su. Yau ana mata wannan tattalin. To giwa tana da kafa huɗu kuma tana da ƙarfi kamar da muka yi magana, tana da faɗaɗan abin takawa misali kamar yanayi na kamar kofatanta misali. Kuma giwa tana cin ganye-ganye, sannan kuma tana cin haki. In muka ce haki misali waɗansu ciyayi ko waɗansu abu masu fitowa misali, kaga tana cin dayi, kaga raƙumi na cin dayi misali.
Me da yi ɗin saboda?
Dayi wani abu ne wanda in ka ganyensa kamar na salak, sai dai yana da ɗaci, yana da wata ƙaya mai tsini, don ba yadda za ka je ka taɓa dayi hannunka take ma kana taɓa zai tsere ka ba, ka fahimta ko? Sannan kuma again tana cin wani ganye shi ma da muke ce masa suraidu.
To gaskiya ba kowa ya suraidu.
Suraidu.
Shi ma haka yake fitowa kamar da yin, amma shi zirzir ne ɗan yi tsayi. Ta ina da shi ma kana taɓa shi, kana taɓa shi zai soke ka.
Kuma duk suna da ƙaya. Amma ikon Allah, ƙayar ba ta musu illa.
Eh, tana ci, yawwa. Sannan kuma giwa tana cin 'ya'yan gawo. Ka san gawo ko?
Mm. Na san ga amma masu tsalle da sauransu.
Yawwa. Ma'ana shi gawo bishiya ce wanda za ga lokacin da damuna, lokacin da ganyayyaki sai ta bishiyoyi ke ganye, shi kuma za ga komai nasa ya ƙare, sai ka zaci ma ya mutu.
Mm.
Kaga wanda bai sani ba zai iya sare shi ma ya ce misali ya mutu.
Ƙwarai da gaske.
Daga lokacin kuma da aka shiga cikin kamar wannan lokacin da za mu shiga na sanyi, kaga ai da raguwa wanda komai zai ƙeƙashe.
Na sanyi, eh. Mm.
Da misali in kana bin gona zaka ga ciyayi koraye ko ina dai abin sha'awa. To hankula za ga babu komai. To shi kuma a lokacin da ake cikin wannan yanayin shi kuma yake yin ganye, yake 'ya'ya.
Yake yin ganye.
Misali kaga dabbobi na cin sa kamar irin su tumakai, shanu, to giwa ma tana ci.
Mm.
Tana cin 'ya'yan gawo. Sannan kuma tana cin ganyen da ƙayar, tana kama ta zuge iya ganyen. Ka fahimta?
Na fahimta.
Sannan giwa wannan hannun nata yana da ƙarfi, tana makar abu da shi. Tana kuma in muka ce maka, ma'ana kamar a ce ka sa hannu ka iyar ka daki mutum, yawwa.
Ƙwaro.
Tana kuma da zafin naman da za ta yi carab ta kama abu. Kar ka ga giwa ƙiban nan da Allah ya mata da nauyinta ka zaci tana da gudu, tana da hanzari. Saboda giwa da kake ganin ta ba ƙanƙanin abu ne zai gifta mata ba ta buge shi ba. Allah ya mata wannan tasiri. Yawwa. Kuma tana matuƙar shiga ruwa.
Tunda kusan daman
Eh, tana yawa yanayin jikinta, amma kuma wani zubin ai tana ɗiban ƙasa kamar inda jaki ke birgima.
Mm.
Sai dai ita bambancinta da jaki, shi zai kwanta ita birgima, ita kuma za ta dinga zuƙa tana fesawa a jikinta kamar take ruwa, kamar take wanka da ruwa.
Ya ta birgima da ruwa a ruwa, nan ma wanka ne da ƙasa.
Yawwa. Kuma sannan tana zuƙa ruwa ta zuƙe sosai kuma ta fesar.
Ikon Allah.
Eh, duk tana yi. Sannan kuma giwa kamar yadda tinkiya, saniya da makamantan suke haihuwa, haka take haihuwa. Yawwa, ba wai dan wani zai iya tambaya ce ko giwa kwai take ko kaza. Misali yawa. To so da haka giwa haihuwa take yi, kuma yawanci ɗari take haifa.
Ɗa ɗaya kawai?
Eh, idan giwa ta haihu, yan uwanta suna, uwar tana fara kare ta. Yanzu misali idan tinkiya ta haihu, zaka kafin ɗan ya tashi za su yi talasa.
Sila.
To amma shi ɗan giwa tana haihuwarsa ƙanƙanin lokaci yake miƙewa. Uwar za ta zo da ragowar su zo su kange su kewaye shi. Ka fahimta? Gudun kada namijin ya kashe shi.
To, shi mahaifinsa kenan.
Eh, za su zo su yi ta banga banga, su yi ta banga banga. Yawwa, ko kuma wanda suke cikin wannan garke.
Wannan, eh.
Sannan giwa, ka gane, kaga wata dabba za mu ce suna tafiya a group da yawa misali ko?
Mm. Ayari. Mm.
To giwa akwai bambanci. Kaga iri ɗaya ce, kalar ta iri ɗaya ce, ba za ka taɓa ganin wani wata giwa ta daban ba. To amma kuma ita family family, me ma'ana family ne za mu ce iyali iyali ne.
Iyali, ko zuri'a zuri'a.
Yanzu misali ai dukan nan mu mutane ne.
Mm.
To amma ai kaga danginku daban, dangi na daban.
Mm.
To giwa, ka fahimta ko, dangi dangi ce.
Mm.
Yau sai dai amma kuma suna iya haɗuwa wani dalili. Eh, in sai sun ware.
Amma bayan sun haɗu kowa ya san danginsa. Mm.
Ita tana da wannan. Kuma sannan giwa tana da ɗaukan wari ko ƙanshi. Ka fahimta? Ma'ana tana iya zuƙo abin da take so ta saurare a kansa ko kuma abin da take so ta kalla. Yanzu misali da giwa ta fita kiwo, yar uwarta ta ɓace. Idan ta ɗaga hancinta sai ta zuƙo wannan ainihin inda suke. Idan ta zuƙa kuma sai ta yi alama ta kuka, ƴan uwan kuma sai su ɗauka. Da haka da haka da haka ta je inda take. Kuma idan giwa ta mutu, wani hukunci na Ubangiji, za ka ga cewa 'yan uwanta ba sa barinta. Sai su ɗauki wani dogon lokaci. Waɗansu ya ce wajen makoki suke mata, kaga dai irin surutai dai na ɗan adam dai wanda zai daɗa da dai labari misali. To amma mu abin da muke kalla hasashen ko shin za ta iya tashi ne a lokacin, sai sun ga har ta fara alamar ɗaukan wani, in ba sai ta riɓe ba, wani lokaci sai tafi.
Riɓiya.
Kaga tana da wannan. Yanzu kaga da a Dambuwa wajejen Maiduguri, eh, kaga akwai ta.
Cikin Maiduguri.
Kuma giwa ana kashe giwa kamar yadda nake gaya maka a cikin, kamar yadda muke gaya al'umma cewa a cikin naman daji ko da kana matsayin maharbi ko mafarauci, ba kowane nama aka baka damar kisansa ba. Yauwa, wanda ko da za ka kashe shi sai dai ka kashe shi a cikin tsoro ma misali. Yauwa, sanda ba yadda za a ɗauki lasin a ba mutum cewa ya kashe giwa. Kaga ita tana daga cikin abin da ake Kula da ita da tattalinta ta fi kuma dukkan yanzu kamar hirar da muka yi na misali karkanda, to da kuma ake tattalin giwa ma ba a yin na karkanda yawwa kamar yadda ake tattalinta, saboda abin da kullum suke ake hasashe yanayin tafiyar da irinta. Ita ma me yasa ake mata wannan? Saboda waɗansu abubuwa da ake cira daga jikinta, kamar yadda muka yi labari akan abin da ya shami wannan karkanda na wannan abu nasa na ƙaho.
Karkanda.
To kaga ita ma wannan kusan kaga ana kasuwancinsa yawa da makamantansu.
Ƙahon nan nasa. Da mugun dawa ma ka ce.
Ai shi mugun dawa kamar misali yawanci kudu ne suke amfani, ba kamar inda waɗancan guda biyun duniya yawa suke ƙoƙarin su ga sun amfana ba.
Duk duniya ake amfani.
So da haka kuma yanzu misali a ce yanzu giwa ta zo area da ake sai a kashe ta ko kuma a yi mata rauni, kar kai tunanin za ta manta. Kamar a hiranmu da kake cewa waɗansu kan ce giwa tana da haƙuri, eh ai kowace dabba ma tana da haƙuri, to amma sai dai ya danganta da irin ya haƙurin zai kasance. Yanzu da zaka daki giwa, ko da kana kula da ita kana bata abinci, ba ƙaramin sabo ba ne zai sa wallahi ta rabu da kai, sai ta auna ka. Irin wannan abin ya faru da yayana da nake magana wanda ya aiki a gidan zu, da kuma yan uwa ga sunan yawanci duk a cikin wanda irin wannan ya faru lokacin giwayen da ba ma wannan guda ɗaya ta ciki ba.
Eh.
Akwai lokacin da misali in ka dake ta idan ta yi zafin rai ko wani abu, wala sai ta kama fyaɗa.
Da wannan bakin
Eh, ta ɗauko wannan itace ta jifa sosai, kuma ta aune kan ba lafiya za ta taɓa ka. Kaga tana da wannan. To kaga akwai riƙo. Kuma giwa da kake ganta tana da ƙwaƙwalwa, shi yasa take da riƙe abu. Yawwa, tana da riƙo, tana da riƙo, domin kamar da aka gama ko shekara nawa aka yi mata abu za ta iya dawowa idan Allah ya mata tsawon rai, tsawon kamar shekara 10 ma fa za ta iya waiwaye ta dawo wajen. Kuma sannan kaga giwa takan farwa makiyaya masu kiwon shanu. Ka san ma'anar farmar da take saboda kanwa. Ai ka san duk inda makiyaya suke a daji suna kiwo, suna ajiye shanu wannan kanwa saboda shanunsu.
Saboda shanunsu.
Yawwa, saboda yanayin su ci wannan su ci wannan, za a sami irin matsala ta yanayin na ciki.
Gurɓacewar ciki.
Yawwa, saboda kaga tana yin wannan. Kuma a lokacin da ta je shan ɗaukan wannan kanwa tana halaka wanda Allah ya kwanan sa ya kare.
To ita me take da kanwar?
Sha take, sha take yi, tana sha.
Mm.
Yawwa, kuma in ka kula ai kusan kowace dabba ba Allah ya yi ta da san kanwa. Ka fahimta ko? Yawwa. To amma ita dai misali kaga takan yi wannan tunda a ɓangaren abin da ya shafi Zamfara, Zuru nan haka lokacin giwayen sukan yi shawagi a wannan ɓangaren. Ai akwai waɗanda sun wa raunuka, akwai waɗanda misali sun halaka irin Fulani masu kiwo. Kuma ita ba ta da kyan barna, domin in ta ɗaga mutum ta maka shi da bishiya bi za ta yi ta taka.
Ta taka shi.
Ita tana da wannan. Shi sa kamar da na gaya maka hanzarin da kake tunani za ka tsere giwa ba ƙaramin hanzari ba ne. Yawwa, tana da hanzari ƙwarai kuwa, tana da gudu yawwa.
Duk nauyin jikinta amma tana da gudu da za ta iya tsallakawa ɗan adam.
Kuma misali kaga ga kwarjinin kuma da Allah ya mata, tunda a cikin dabbobi kamar da na gaya maka tana daga cikin manya a daji. Yanzu misali ai kaga raƙumi ya fi ta tudu, to amma shi kuma Allah kaga ai bai bashi kaurin jikinta ba. In muka yi maganar raƙumi, raƙumi na daji muke magana. So da kaga in ka kalli kansa, tsayinsa, kirjinsa, kafafunsa, misali kaga yana iya kere. Kuma sannan giwa ai kaga kamar inda misali za mu ce in ka ce maciji yana iya tsaya kan jelarsa ya miƙe, to ai giwa tana sa kafafunta na baya ta tsaya kuma ta kamo reshe ta jawo shi. Duk al'adarta ne tana da wannan. Da giwar gidan zu tsawon kaga waccan da muka sani a lokacin kaga guda biyu ne a da can, tunda da ina tunanin ai akwai bishiyu, to amma duk ita ta karya su. Kuma kamar yadda muka yi magana, giwa ba ta cin itace mai kauri, amma tana iya yage ɓawon jikinsa. Ka fahimta? Tana yage ɓawon jikinsa ta ci, sannan kuma reshinan da ba su da ƙarfi za ta cinye su ta taune. Tana da wannan. Sannan kuma tana shan giginya. Kaga irin abincinsu misali kenan. Abin da ya sa kamar wancan lokacin da ke cewa ba kamar yanayin kamar shi wancan karkanda zai ci ciyawa kuma zai iya rayuwa. To amma ita gaskiya a'a, a cikin waɗancan abubuwan da na ambata suna daga cikin abin da take ci. Waɗannan abubuwa kuma nau'i ne kaga za a gansu masu misali ƙaya, kuma ƙayar wanda kana taɓa su take za ka ga yauwa jini ma a hannunka misali ya fita.
Za
Sannan kuma giwa kamar yadda na gaya maka tana tafiya a cikin ayari, amma sai dai bambanci su suna tafiya family family, ko a ce gida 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 gida. Idan wani dalili ya dawo kuma suna zama. Kuma namijin giwa da wani namijin kamar toron giwa, idan an sami yanayi tunda dan adam ma wani zubin sai a hankula, tunda shi mai ma tunani kenan bare su, kaga sukan yi faɗa, kuma wannan faɗan yakan iya ja wani daga ciki ya halaka. Yawwa, Misali kaga a dalilin faɗa suka rasa irin wannan haure, kaga su ita haure ake cewa misali nata, yawa.
Wannan ƙaho-ƙahon ko?
San Yawa, eh, wannan abin da yake fita. To amma kamar inda muke magana, giwa jinsi ɗaya ce, amma akwai giwar da za ga misali kamar ƙahonta ya yi tsayi, ya danganta da shekarunta da kuma irin yanayinta. To amma fa duk da yanayin giwa kuma in ka kula, ai akwai mutanen da Allah subhanahu wataala yake ba su dama kuma su yi control ɗinta har su ajiye ta misali a kewayen su. In ka kalli kamar irin mutanen India da makamantansu.
India, ƙwarai da gaske suna kiwon
Kuma sannan ana hawa giwa kuma a yi farauta da ita sosai ma kuwa. Masu hawa giwa su farauta, kuma farautar damusa suke.
Farautar damisa.
Ƙwarai ma kuwa.
To me fa'idar hakan?
Eh, to misali ita kaga tana da wannan kwarjinin idan ta wannan kakkawar tata.
Ita damisa.
A'a, ita giwa misali, yawwa, kaga ita damusa ta iya kauce mata, ka fahimta ko?
Ita giwa.
Sannan kuma ita duk inda suke so su taka, kaga za ta murƙushe abin da suke buƙata, misali hakukuwa, ciyayi, wani gurin ma itatuwan da ba su kai sun kafa za su taka. Saboda kaga damusa tana zama a cikin kurmi ko tsakankanin duwatsu mai kurmi misali, ka fahimta? To kuma suna yawo da ita ana yawwa an kula da Allah ya kawo wata ran muka zo hira akan abin da ya shafi damusa, za ga yanayin ɗabi'unta da yadda take ita ma misali. To so da haka sannan giwa kuma ana wannan da ita, ana yi mata kuma tarko a kama ta, duk wannan kuma ƙarfin nata.
A mata tarko.
A tarko kuma a kama ta. To ai dan adam din kenan da kuma Allah ya fifita shi akan dukkan wani abu.
Akan dukkanin.
Yau to amma ba kowa ba. Kamar yadda kullum muke so mutane su fahimta, ko da za a faɗi dabba misali, ita dabba a koɗan da kullum muke faɗa ce gidansu maka san kaza ne. Amma kaga duk irin waɗannan abun fa mutane su gane sun kau. Yawwa, sun kau saboda mai an riga an sawa abubuwan idanu, ba kasafai aka yi ba da wannan dawa ko da za a kashe naman za ga ɓoye ne. Yawwa, akwai masu kashewa. To amma ka gane akwai wanda yanzu idan ya harbi giwar ko ya harbi zaki, in ya ɗauki ganye isa masa, ba za a ga dabbar ba. Tunda me kaga daji akwai malaman daji, akwai masu kula, su ma kuma ai ba mutane ne haka sakai ba, sun yi karatun boko, wani yana ƙoƙari yana tambaya saboda hali na rayuwa, sai kuma ilimin da suka kware na wannan aiki nasu misali.
Malaman daji. Tambaya.
Gani to so da haka kaga akwai wanda suke kashe ta duk da haka. Yawwa, akwai masu kashe ta.
To kamar misali, da kai maganar tarko ɗin, da girmanta ake mata tarko ko kuma tun tana
Da girmanta.
Ya yanayin tarkon yake?
Eh, misali yawwa.
Wani mamaki da zai girmanta da kwarjininta, ta za a yi mata tarko har a kama ta?
Abin da yake eh abin da yake faruwa, akwai tarko wanda akan yi shi, ko zan kawo mutane misali don su fi fahimta.
Eh.
Kebul, kaga kebul da kake gani, wannan kebul, ai ba duka kebul muke masa mashako muke ce masa, ko mu ce mashako yana da su nake dai da yawa.
Eh.
Akwai yadda ake masa, in aka cire kebul din akwai wani siriri a cikinsa.
Eh.
Ka fahimta ko?
Wanda shi ya haɗu ya ba da wancan.
Shi ya haɗu da shi, to amma kuma kala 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 ne shi, ba kowane kebul ne kuma ake samun wannan ba. To akwai yadda ake masa, ka fahimta ko? Idan aka yi, kaga yanzu misali kowanne kan kashe kura, kan kashe gada, abubuwa misali duk ina kashe su waɗannan. To sannan kuma a kebul ɗin again, ina wanda ake ɓarewa na wajen nan, to akwai kuma wanda ake masa ɗan siriri da shi, kaga irin su zomo da makamantansu duk yana kashewa.
Na fahimta.
Tunda wani ma zai iya kashe gada da sauran. To shikenan, idan mun kalli abin da ya shafi giwa, suna amfani, ka fahimta, da irin kamar kebul na wuta babba, irin wanda kamar ake jan wuta da shi.
Eh.
To shi ma akwai wanda idan aka zare shi irin na da zaka same shi yana da wannan kamar sufurin sufurin din a jikinsa. Sannan kuma ana da giya exactly kamar inda ake yin tarko na wannan mashakon, haka ake ajiye ya kama kafafunta. To amma sai an nemi manyan bishiyu ko kuma an yi turka. Me ma'anar turka? Misali an yi kafi, yawa.
Kaf.
To amma fa wani zubin fa idan ta kada ta kada, saboda duk dabbar da aka ce misali alkadarinta, misali an zo dangantakar kamar a yanka ta, kamar yadda muka taɓa yi nake cewa mu kalli kamar wannan abar, me sunanta ne saniya, a ce a yanka ta bata yanku ba ta ƙwace.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, tana ƙoƙarin fusgar ƙoƙarin misali tasirin ƙwatar kanta. To da wannan tarkon ana kama giwa. To amma ka gane kamar yadda muke magana mutane su fahimta, ba fa kowa ke iya kama ta ba. Yawwa, akwai waɗanda dama su sana'arsu ne, aikinsu ne.
Kama.
Yawwa, kuma sannan suna amfani da tarnaƙi, ba za ta yi wannan tasirin da ake nufi idan tana tsaye haka kai tsaye ta yi wannan al'amarin ba. Sannan kuma waɗansu rami za su yi, tunda kaga yanzu misali waɗansu za su kama ta ne da ranta, domin ba mamaki haka suke buƙatar ta. Kaga ba za a yi ƙoƙarin da za ta ji ciwo ba.
Za ta ji ciwo.
Yawwa, to saboda haka waɗansu kuma idan shi hikima aka yi mata irin na rami ta zo ta afka, to kaga wannan za a yi yadda za a ga an kashe ta.
Idan aka shiga me ake buƙata? Ai naman ta ake so da wasu abubuwa.
Naman ta ake buƙata.
Saboda ko tana ramin kuma za a bi ta, in ta mutu a yi pieces pieces ɗinta misali, a ɗauka a yi bandarsa. Yawwa, to saboda haka ita giwa tana da abubuwa da yawa masu tasiri a jikinta. Yawwa, kuma ita kamar yadda kullum idan muka yi magana akan abin da ya shafi dabba ko mukan kalli wani ƙwaro wanda za mu ce Allah ya yi siffa makamantan irinsa, tunda kusan ma kowa ya san wannan, mun kalli yanayi na kamar sauro misali, ai kaga shi ya samu dama makamancin kaga kamar siffa na makamancin kaga irinta wajen bakinsa da wasu abubuwan da idan mutum yana sosai a ilimance zai fahimci wannan al'amarin. Yawwa, kuma sannan giwa tana da ƙwari. Dan na san zama dai kai ta wannan tambayar.
Dama tambayan ma da nake son yi kenan. Dama tambaya biyu zuwa uku nake son yi kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, musamman wannan ta ƙwarin.
Yawwa, eh, haka yake, haka ne, eh, gaskiya ne, eh.
Tunda a baya ka faɗi kusan jinsin ita kanta giwar suna da ƙwari.
Yawwa, sosai ma kuwa.
To shine kuma nake ta tunanin to ita kuma ya ƙwarin.
Eh. To giwa a cikin dabbobi na daji tana ita ma kamar da muke magana gaba, kamar da za mu ce kura tana gaba gaba a kwari, to haka ita ma giwa tana gaba gaba a kwari. Saboda abin da ya sa shi kwari na dabba, kowace dabba da muke magana takan yi kwari daidai nata, sai dai na wani kan fi wani. Yawwa, kuma ba a fahimtar abin sai lokacin da matsala ta abu ga wani ko kuma wani ba da labarin abin da yake wakana a kai. Yanzu misali ai ba kowa ma ke kashe giwar ba. Yawwa, yanzu misali sai ka kashe ta kuma ta jefe ka da arwarta kuma ta zo ta kashe ka. Nawa ta kashe maharba? Saboda haka ba kowane maharbi ne ke kashe giwa ba kamar inda muke magana. Su da masu kisan nata suna da tasirin su wanda idan sun kashe ta ƙwarin jikinta ba zai taɓa 'ya'yansu, zuri'arsa, arzikinsa, abubuwa. Daji lokacin da kake kashe shi, idan shi ka mayar cin ka, shan ka, tufatarwa ka, dukkan wani abu, to fa idan ba wai abun ka tafiyar da shi duk ragowar 'ya'yan ba, yana bibiya. Wani zai ce ai iyayenmu ne suka jawo mana da can sun yi. So da haka kwankwaman da ke kan giwa ya fi na dukkan ragowar dabbobi. Kusan ina tunanin sai dai kusan su kusan zuwa ɗaya da zaki, kuma zakin ma ba kowanne ba sai irin riƙaƙƙen zaki, ka fahimta, wanda ya mukan ce ya hana wa kansa wani. Me ma'ana ya hana kansa wani? Ai akwai riƙar da zaka ji ko da an kashe zaka ji an ce ya ci maharba ko mafarauta da yawa a rayuwarsu. Yau wanda ya ma fita daga tsarin zaki, sai dai a ce kai wannan abin shu'umi ne ko wannan abin ya zama wani abu na daban. To saboda haka giwa tana daga cikin wannan al'amura abin da ya shafi kamar kwari. Dan kamar da gaya maka misali dan ƙaramin maharbi ko makamantan nan, to misali ai yanayin ma da zai ganta ma da kwarjinin da ya ce masa ma ai ba zai kai ga hakan ba. Kuma sannan na biyu ma dajin da zaka je ka tadda giwar yayi nisa. Kuma kamar yadda ake gaya maka giwayen nan a duk lokacin da suka to a cikin tawaga tawaga, in Allah sai kaga tura masu bibiyar su ko baƙaƙen fata wanda dama su suke kula da su, helicopter ne, motoci ne, suna kuma duk da hakan fa suna kula da yanayin lafiyarsu, a musu allura, a ba su abin da suke so, ana yi ana tarere su ana. Amma in case da a ce wani ka gane wanda bai ba mu'amalar su ba je ta wajen take ne za su kashe sosai ma kuwa.
Za su kashe shi.
To kaga misali duk akwai waɗannan. Eh.
To musamman idan muka ɗauki dabbobi suna da wani kamanceceniyan ɗabi'a ta zamantakewa da mutane.
Mhm. Mhm. Mhm.
A cikin mutane za ka samu akwai wani nau'in, akwai mutanen da kake shiri da su, akwai kuma wanda ba ka shiri da su.
Mhm. Mhm.
Haka dabbobi na ga suna da wannan kamanceceniyar ɗabi'a ta zamantakewa.
Haka ne.
Ana shiri da wani ba kuma a shiri da wani.
Mhm.
Ita a ɗabi'a ta giwa da wata dabba take shiri da wata dabba?
Mhm. Ai giwa kusan duk sanda za a ganta ita kaɗai a ganta a cikin danginsu. Sai dai kamar inda na gaya maka jinsi jinsi ɗinsu, sai dai amma wajen kiwo zai iya haɗa, amma kai ba kasafe ba. Eh, misali a cakuɗa. Sai dai misali kamar idan ta zo ta kiwo a waje ta bubbuge waɗansu misali itatuwan wajen yayi inda wata dabba za ta iya zuwa ta ci, za su iya zuwa zo su kiwon. Amma a ce ga ta misali sun haɗu kai ba kasafe ba, sai dai idan dama gandun daji ake cewa aka yi musu, wanda dama kuma wannan su masu wannan ƙoƙarin turan da baƙaƙen fatan masu wannan, to suna ƙoƙarin su dinga haɗa ɗabi'o'insu. Amma idan an koma ainihin su a'a, saboda ita giwa tana da faɗa, duk da mutane suke tana da faɗa. Eh, zai wahala ka ga wani jinsi ya shigo jikinta, suna ma kusan tsoronta, ita tana da wannan. So da ko tahowa ce wajen kiwo ko wani abu za ka dura ga dabbobi ma gudu suke ya so da tana da zafi. Yawwa, ba kasafe, sai dai idan masu haɗa kamar na gandun daji ko makamantan wannan, to sukan yi wannan misali, tunda yanzu kaga sukan yi.
Irin kamar yanayin zoo ko wanda sai su bar dabbobin masu yawo misali, yawwa, wanda zaka ga cewa sun rene su tsawon shekara da shekaru, yawwa, ba wai kawai.
Yawo. Shekara da shekaru.
Amma idan da a ce misali irin wanda ya shafi na cikin dajin ne, kai akwai matsala. Yawwa, akwai matsala saboda me? Suna wa hana wa kansu wani ya je inda suke gaskiya.
Wani To misali a cikin dabbobin wata dabba ce wadda ba a shiri da juna?
Yawwa. A to yanzu misali kamar kullum abin da muke magana, tunda zaki zai iya cinta idan ya samu misali, amma kuma akwai gumu ina kashe ta, ka fahimta? Amma kuma in kun kula mukan magana cewa sukan samu matasanta, sai dai amma za su iya kashe babban ma idan kwana ya kare, tun za ta da ajali da makaman, yawwa, misali ko da za su kashe ta.
Amma sai dai su yi mata rubdugu. Tunda kusan kamar yadda kake magana yawanci jikinta ganda ne, amma ta ya ake har ta suke iya?
Yawwa. Eh, yana da ganda. Eh, to ai ka gane fiƙa, ai shi zaki fiƙa ce da shi, kuma bacin fiƙa ina da kumba. Kowace dabba yanzu misali ai kaga zaki in ya kashe nama ai bai fiye ɗauka ya hau sama ya ci ba. To amma damusa sai ta kashe katuwar barewa, haka Allah ya ta, domin ɗabi'a ta mage ce.
Damisa ce ta iya wannan.
Yanzu mage idan ta kama katon zakara da kake ganin ba ta iya ja ba, sai ta kan soro da shi.
Take kan tsoro.
So da kaga ita ma jinsin zaki damusa, amma kuma kowanne a wajen kasusuwansa akwai bambanci. Ai ana ake tantancewa.
Don na yi mamaki lokacin da na ga damisa ta ɗau wata ƙatuwar kada, amma haka ta hau sama da ita.
Eh, yawwa. Yawwa. To kuma idan aka samu kuma kaza ga shi ma kadan an zuba kuma zai iya kama ta. To amma ɗauki jinsin, to kullum abin da muke so mutum ya fahimta, idan ka kalli ƙananan halittun sai ka kalli manya.
Manya.
Ai mage tana cin kadangare ko? Kadangare jinsin me?
Ƙadangare jinsin kada ne.
Jinsin kada. Ka fahimta ko? To shikenan, amma kuma idan ka kalla ai kaga kada ai yanzu yana kama damisar kuma ya kashe ta idan ya ja ta ruwa.
Damisa.
Ita kuma tana shiga kuma cikin ruwan ta kama shi.
Ta kama
To sai ka kalla wani iri take kamawa, daidai gwargwadon da wanda ta iya, wanda take ganin ƙarfin ta yafi nasa, yawwa.
ta zai iya ɗauka.
To so da haka shi zaki, ka gane, kashin da Allah ya yi wa zaki in ban da kashin giwa akwai bambanci. Shi yasa wani zubin ake kamanta zaki, ko a Hausance a ce faɗan zaki ko da damusa waiwa yake shiga misali ko. So da kashin zaki, kashin da Allah ya yi wa zaki ya bambanta.
To masu kallon mu tare da sauraron mu da ma waɗanda suke bibiyan mu a kafar sada zumunta ta Rahama Talabishin Facebook. Shirin Maza Gumbar Dutse ke zo muku kai tsaye, wanda kuma muke tattauna tare da Sama'ila Baushe magayakin baka magayakin magani, da muke tattauna musamman akan abin da ya danganci giwa. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora, za kuma mu duba saƙonninku da waɗanda za su kira mu kai tsaye domin tambaya akan abin da ya danganci giwa. A dakace mu.
Turƙa shi, nesa ta matso kusa. Za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ku dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Mikiya shiri ne da yake gayyato 'yan jaridu ƙwararru da masana da suke fashin baƙi akan batutuwan da suka fito a cikin shafukan jaridu da kuma kafofin yada labarai. Wannan shiri yana zuwa muku duk mako-mako, inda ake ƙoƙari a fahimtar da mutane muhimmin abubuwa da suka shafi ƙasar nan ta fuskar tattalin arziki, zamantakewa, siyasa, kasuwanci da sauran dukkan al'amura na rayuwa waɗanda su ne suka zama jigo a cikin batutuwa na ƙasa a shafukan jaridu da kafofin yaɗa labarai. Mikiya.
Ga kaɗan daga cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a tashar Rahama Talabijin. Shirin Mikiya. Shirin Bana Ƙwaina Sai da Zakara. Shirin Mu Koma Hanya. Shirin Barka da Rana. Shirin Idon Gari. Shirin Hantsi. Shirin Kano a Yau. Shirin Mata Iyayen Marayu. Shirin Daga Karkararmu. Shirin Ina Makomarmu. Shirin Daga Fagen Wasanni. Labarin Wasanni. Shirin Waiwaye. Shirin Haƙƙina. Kaɗan kenan daga cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma. Ga kaɗan daga cikin shirye-shiryenmu da muke gabatar muku a tashar Rahama Talabijin. Shirin Mikiya. Shirin Bana Ƙwaina Sai da Zakara. Shirin Mu Koma Hanya. Shirin Barka da Rana. Shirin Idon Gari. Shirin Hantsi. Shirin Kano a Yau. Shirin Mata Iyayen Marayu. Shirin Daga Karkararmu. Shirin Ina Makomarmu. Shirin Daga Fagen Wasanni. Labarin Wasanni. Shirin Waiwaye. Shirin Haƙƙina. Kaɗan kenan daga cikin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan tashar Rahama Talabijin, farin cikin al'umma.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Wanda yake kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tattauna tare da Sama'ila Baushe, magayakin baka, magayakin magani, inda muke tattauna akan abin da ya danganci giwa. Za kuma mu ƙara koma gurinsa domin jin kaɗan daga cikin wani abu wanda ya danganci ta giwar, kafin kuma mu buɗe layukan wayanmu domin kira da turo saƙonni da kuma waɗanda suke bibiyan mu a shafinmu na sada zumunta na Rahama Talabishin Facebook. Sama'ila, kusan kafin mu fara ɗaukan waya, idan muka kalli kusan dabba, ko ta dabba tana da lokaci nata na hutawa da nata na kiwo. Musamman ita ma ya yanayin giwa take lokacin hutunta, wani lokaci ta fi hutawa da bacci?
Eh to, misali ita ma tana bacci da daddare kuma tana kiwo da daddare.
Da daddare.
Eh, ya danganta, kullum abin da ake so a fahimta ya danganta da yanayin samun abincin.
Abincinta.
Yawwa, idan misali tana kiwo da rana matuƙa kuwa, yawwa, don kaga in ta fara kiwo tun safe kusan sai ta wuni ita tana ci.
Tana ci.
Yawwa, sai dai idan za ta samu waje ta kwanta ta huta sannan ta dawo cigaba da kiwo. Yanayin kamar inda dukkan wata dabba za ta yi kiwo da safe, bayan ƙarfe 4 ko zuwa 5 za su maimaita kiwo, daga nan kuma sai su koma su kwanta. Idan kuma abinci ya yi ƙaranci saboda rashin ƙoshi, ka fahimta, za su iya fita su yi kiwo. Saboda kusan duk dabbar daji, bambanci da dabbar gida, suna iya kiwo su da daddare. Yauwa, bare kuma a ce daren ma a ce akwai farin wata.
Yawwa, a kai. Yawwa.
To ina ganin bara mu fara ɗaukar saƙonni. Assalamu alaikum, ga wani mai kira. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan layi. Mun dawo gare ku domin karɓar saƙonninku da kuma kiran waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana Muhammad Umar daga jihar Jigawa.
Muhammad Umar daga Jigawa.
Eh.
To menene tambayar ka?
Fatan alkhairi ne.
To muna godiya da saƙon fatan alkhairi, Malam Muhammad daga Jigawa.
Kuma ina da tambaya.
To muna tare da kai.
Ni ya labarin da Jaddu ne, ya jikin nasa?
Yana nan kalau.
To Allah ya bai lafiya.
To amin summa amin.
Allah ya gana mana lafiya. Ya jikin Garba Ballaji?
Alhamdulillah, shi ma dai jiki ana samun sauƙi.
To Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah ya sa kafara.
Amin amin, muna godiya Malam Muhammad daga jihar Jigawa.
To masha Allah.
To bara mu ƙara ɗaukan wani layin inda za mu ji daga masu. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To da muke magana?
Daga Malama Zulaihat ne daga Bauchi.
Malama Zulaihat da kaina?
Bauchi.
Daga Bauchi. To mene tambayar ki? To layin nata. Layin Malama Zulaihat ya sauka. Ga wani kiran ya zo. Assalamu alaikum. To da muke magana?
Daga Nura kuke magana daga jihar Adamawa.
Nura daga Adamawa. Sai ka ɗan daga murya, Malam Nura daga Adamawa.
Na ce kuna magana ne da Nura daga jihar Adamawa.
To Malam Nura, me tambayar ka?
Eh to ba wani tambaya da sai ce gaskiya na ba mu kare kuma da karin haske, kuma ina muku gaisuwa tare da fatan alheri, Allah ba da sa'a kuma Allah ƙara ɗaukaka ni.
To amin summa amin, Malam Nura daga Adamawa. Muhammad Yakasai shi ma ya ce yana maka fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Kuna magana da Shafi'u daga Kano.
To Malam Shafi'u daga Kano, me ya tambayar ka?
Eh, kawai dai ina yi wa babban bakon mu barka da zuwa.
To masha Allah, muna godiya.
Muna godiya.
To ne ce assalamu alaikum Rahama TV, gaskiya ina tare da ku kuma muna jin daɗin wannan shiri na Maza Gumbar Dutse. Ina yabo shi fatan alkhairi daga Umar. Sako daga Umar Zakariya daga nan Gombe State, ina muku fatan alkhairi. Sani Idris Mai Zare ce fatan alkhairi ga Rahama, yaya artabu da giwa, a huta lafiya. Yayi artabu ne da giwa?
Ban yi artabu da giwa ba.
To sai kuma wannan saƙon Idris Hamisu ya ce fatan alkhairi. Bello Yusuf mai Kwankwasiya ya ce ina tare da ku a daidai wannan lokaci. Umar Muhammad Umar shi ma dai yana mana fatan alkhairi. Muhammad Bokist, to kai ma fatan alkhairi. Salam, na yau ba ko fatan alkhairi daga Labiru Umar daga Tsalle. Wannan ma ya ce tambaya ta, giwa tana giwa ta yaya take tauna ici? Sako daga Muhammad Isa.
To idan zai kula, bacin wannan hannun nata da muke cewa ko hancin ta, ai da ƙasan haɓa, ai a nan bakin ta yake, kuma yana da girma da faɗi, kuma a ciki akwai haƙora.
Haƙora.
Yawwa, ai ba wai itace ya ƙirare, sai dai idan ta samu itace takan katse wannan ɓawon nasa, ma'ana kamar sassaƙe kenan.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To da muke magana?
Eh, Malama Zulaihat ne ta ƙara dawowa.
To Zulaihat, da kenan ma kika ce ɗazu?
Bauchi.
Daga Bauchi, to menene tambayar ki?
Da fatan an yi da lafiya.
Alhamdulillah.
To ina godiya ma babban babanmu Malam Bauchi.
To.
Masha Allah, ina amsa.
Tambaya na a nan shi ne, wai ko giwa tana iya ɓula gini ta wuce, sannan kuma wai tana iya tonon guri?
Biya
Wannan shi ne tambaya na.
Eh, misali gini wani iri, amma dai a taƙaice dai giwa kan ai duk abin da ta zo masa takan hambare shi ta wuce. Ita ai ba ma ɓula take ba, tana bugar abu sosai ma ko ta ruguje, tunda misali ai mu kalli tarihi ma ko a da.
Bugarsa take.
Ina sauraron ku.
To gashi nan zai miki bayani.
Ko a da misali a wajen tafiya yaƙi ana tafiya da giwawaki misali, kuma suka rushe birane. Yau kuma sannan giwa tana tono da ƙafa, ba ana nufin terami ba, ta yi tono sosai kuma tana da hanzari a wajen tono. So da wani abubuwa guda biyu da kika tambaya ta ne, sai dai ba wai rami da ake nufi rami mai zurfi can ba, sai dai za ta yi tono yawwa.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To da muke magana?
Idi Ibrahim daga Lokoja, Kogi State.
Yanzu nan daga saƙon Malam Idi.
Yawa.
To menene tambayar ka, Idi daga Lakwaja?
Eh, tambayar da nake yi, giwa ɗaya nawa take haihuwa a lokaci guda?
Eh, baka biyo mu ba farkon shirin? Baka biyo mu ba a farkon shirin?
A ban biyo ku ba, yanzu na fara ganin shan.
To bara ya ƙara ba da amsa.
To giwa kusan ɗaɗe dai take haihuwa.
Haifa.
Eh, ɗaɗe.
Salam Jawuji da Ismaila Bosho, sannun ku yau tambaya ta a nan ita ce wai zakuna nawa ne suke kashe giwa? Ku tashi lafiya, daga Badir Alto.
To ai shi zaki a tawaga yake tafiya, ko mafi yawan zakin da za a ga ya kashe dabba ba ma giwa ba, ba su fi biyu ba ko uku, idan sun cin masa sannan ragowar kuma su zo. So da haka dai a taƙaice dai kuma kamar yadda muke mu da ai ɗazu kaga mun ɗauko yanayin kamar yadda ma zakin yake kashewa. Shi dai zaki kan farauta a cikin gayyarsa ne kawai. To amma biyu ko uku kusan su ne dai masu ƙarfin yawwa kashewa, sannan daga baya kuma ragowar su zo kai. Yawwa, ya danganta kuma da ma dai gayyarsu da yawansu.
Alaikum salam. To mun rasa wannan layi. Fatima Ahmad Isa ta ce lallai babban maza gumbar dutse. To kuma wani kira ya shigo. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, da muke Da muke magana?
Alaikum salam. Kana magana da Alhaji Basiru Ciyawa daga nan Jigawa State.
Alhaji Basir Ciyaman daga Jigawa.
Eh.
To muna tare da kai Malam Alhaji, me ya tambaye ka?
Wato tambaya ta wannan ne, ina wannan shi yana burge ni, mutuƙar burge ni, domin ina bibiyar ta yadda ya kamata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To muna godiya da shirin yake burge ka. To masha
Yawa, da Allah ku ƙara inganta mana wannan shirin domin muna jin daɗin sa yadda ya kamata.
To insha Allah, insha Allah wannan Muna jin daɗi bisa irin ƙwarin gwiwa da kuke ba mu musamman akan shirye-shiryen duk da muke kawo muku, ba ma iya maza gumbar dutse ba da ragowar shirye-shirye.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da dare.
Barka dai.
Na lafiya, kana magana da Abba daga Hadeja, ƙaramar hukumar Hadeja ta Jigawa.
To Malam Abba, me ya tambayar ka?
Tambaya ta a nan ita ce, me gaskiyar magana da mutane suke cewa giwa batta da wuya ba ta waiwaye sai ta juya gaba ɗaya?
Eh to misali, eh to ai abin da za ka kalla kusan da wuyan da kan ai kusan duk a waje guda Yawwa.
Duk a wuri ɗaya.
Eh, gaskiya kan juyan dai ta fi dai juya ga baki ɗaya da hanzari, to amma ko tana da hanzari ai. Yawwa, shi ai juya ba ma kowane abu ne ma yake da wannan saurin kamar juya ba dai. A taƙaice dai kawai dai da kanta da wuyanta kusan duk waje guda ne kawai. Eh.
Salam, na muku fatan alkhairi daga Zaria, jihar Kaduna. Giwa ta ya take tara ruwa, sannan tana iya yin iyo a ruwa ne?
Giwa tana shiga ruwa, kuma zuƙar ruwa ai daga wannan hannun nata ai ciki akwai Yawwa, so da aka zuƙa take kuma ta fesar da shi, yawwa.
Tunda kamar mesa ce.
Na yi mamaki na ga irin fal ɗin nan.
Yauwa.
Ƙaton reshe haka za ka ta ɗaga shi da wannan abun.
Sosai ma kuwa, sosai kuwa, eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke magana?
Kuna magana da Adamu Salihu Hudu daga Jega.
To Malam Adamu, ya tambaye ka?
Ina wa bako kuma barka da ƙoƙari don na ga yana ta ba mu bayanai na fahimta.
Gaskiya ne.
To ni tambaya ta a nan shi ne, kuma ina so ya ɗan mana ɗan bayani game da giwa, ita ba hayanta bai zama ɗaya da na sauran dabbobi ba. Shin ba ta da irin wannan ɗan chemical ɗin da mutane suke da shi ko sauran dabbobi ke narkar da abinci ne ko yaya lamarin yake?
Wannan
Muna so mu ɗan bayani daga baki.
Me ya ce?
To muna godiya, wannan tambaya ce ma'ana wai ka ɗan yi bayani dangane da bahaya na giwa.
Ba haya. Oho. Eh to misali ka ga ai kusan a da lokacin ga ta nan ta gidan zoo, ba wata yanzu ba, na san akwai.
Mm.
Misali kamar fa'idansa su ike magana, kamar ba hayanta.
Mm. Mm.
To ai kaga irin kamar zazzaɓi, irin waɗannan abun da ake da shawara da miya, ai kaga duk magani ne. Yauwa sosai ma kuwa, za a ga da ana zuwa gidan zoo ana karɓa da sauransu sosai.
Magani ne bayan gidanta? Mm. Mm.
Yau kamar irin wannan nau'o'in da ake ciki na wannan lalure-laluren, matuƙar da za a same shi a tafasa ana sha ana wanka da za a samu lafiya.
To ta ɓangaren taki fa?
Ai misali to ai dai wa zai je ɗebo?
A yanda ake zuwa ɗiba ba. Ka san wasu suna duba irin mafi akasarin.
Eh, idan ta ba haya ma in ka kula za ka ga biri yana tona yana samun abinci a ciki.
Mm.
Yau so da ita giwa kusan takan ci abubuwan da idan ta ba hayar kuma abin yana ana samun abin. Shi ba komai yake narke mata ba.
Mm.
Yauwa za ka ga tsuntsaye, birai, abubuwa idan ta yi ba haya ana samun wasu ƙwallaye na ƴaƴayen abin da ta ci. Kuma yau wasu kuma dabbobin su kuma a nan za su samu kuma su ci.
A ciki.
Sai tana da wannan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Muna tare da kai.
Ok, ina son na kira Rahma TV.
Kana tare da ita kai tsaye.
Sunana Musbahu, ina kira
Malam Musbahu da kaina.
daga Abuja.
Malam Musbahu daga Abuja. To muna tare.
Ina babban bako barka da zuwa.
To yana jin ka.
Masha Allah, ina amsa.
Masha Allah, ni tambaya ta a nan ita ce.
Muna jin ka.
Tambaya ta a nan ita ce, giwa takan iya kashe wasu dabbobi
Mm.
ko kuma ita sai dai kawai a kai mata farmaki?
Okay.
A'a, giwa tana kashewa ma. Tunda misali kamar maganar da muke, matuƙar dabba za ta zo jikinta, ai ko za ta fyaɗe ta da wannan hancin nata kuma ta take ta.
Mm. Mm. Mm.
Tana kashe dabbobi, sai dai ita kamar inda ma in ka fuskanta inda take kiwo ma yawancin dabbobin ai shayinta suke.
Mm.
To shi yasa kafin a samu wannan yanayi da wahala.
Mm.
Kafin giwa ta yi wa dabba ɓarna, ta yi wa ɗan adam ɓarna.
Mm.
Yauwa kamar yadda na yi magana, in ta tashi neman abin da za ta ci ko kuma aka taɓa kashe ta, to tana waye-waye ta zo ta misali ta yi waje kaca-kaca, tana da wannan. Kuma tana da ƙwaƙwalwa kamar yadda muke magana da kaifin basira da tunani da riƙo, kuma idanunta ina da hange, idanun giwa da ke gani yana da ƙarfi wajen hange.
Basira. Mm. To wannan saƙon ya ce lallai maza gumbar dutse an buga da ku an bar ku. Saƙo daga Fatima Ahmad.
Masha Allah.
Wannan ya ce salam, sunana Salisu Mai Gari daga Kawun Lambu, ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To ita ce.
Rahama TV ce. To, na Allah tambaya nake da.
To da muke magana kuma da kaina?
Alhaji Ahmadu Keti ne a Keti jihar Jigawa.
To Alhaji Ahmadu, yau dai mutanen Jigawa san barka.
Mm.
Wallahi, wallahi, ai muna kallon ku ne yanzu.
San barka. To alhamdulillah, a ci gaba da kallon mu.
To Allah ya taimaka.
Amin amin, muna godiya.
Mm.
Ina tambaya.
To bismillah.
Eh, to wai tambayar da nake ita wai giwa ana cin ta ne?
Ita giwa ana cinta ne?
Eh, tambayar da nake kenan.
Mm.
To nake a tarihin da kuma Allah mai da bakon ya lafiya.
To amin summa amin.
To giwa ana cin naman ta matuƙa kuwa.
Kuma ga kuma da Allah ya haƙuri a jira shiga wannan sarki gari kan sake wani gida.
Mm. To ba matsala.
To, na gode sai an
Yauwa.
Giwa ana cin naman ta matuƙa kuwa, tunda ina kyautata zaton ai halattaccen nama ne. Yawwa, giwa ana cin ta matuƙa kuwa. Eh, kuma ana safaran naman ta ma.
To wannan fato-fatan kunnuwan nata da ba mai magana shi ba.
Eh, misali kaga ita wannan kunnuwa tana kaɗa abin da zai dame ta, abin da ya shafi misali kamar kuda, tunda duk kusan dabbar daji za ga kuda na bin su, sai dai bambancin kuda da ɗan bambanci da irin namu haka, ka fahimta? Kuda ne amma dai akwai bambanci. Yawwa, so da haka tana kaɗewa kuma sannan tana shara misali da shi.
Kuma ba kunne ba ne?
A kunnenta ne.
Kunnenta.
Ai kunnenta ne. Yawwa, kunnenta ne, saboda akwai huda daga kasansa, kunnenta ne. Kaga ai ga idanunta, kunnenta kuma ina da kawai. So da haka dai halittar ta dai take dai, kowace dabba dai da irin halitta da irin tasirinta da irin yanayin yadda take. Kuma kaga ita nononta kaga tsakankanin kafafun gaba ne. Eh, ita misali idan wajen shayarwa gaba kamar ragowar kuma dabbobi kamar saniya misali, tinkiya, nononsu misali a kafafun baya ba, ita kaga a kafafun gaba ne.
Gaba yake.
Eh, yawanci.
Wannan ce sunana Sabiu Notice daga Potiskum, ina yi muku fatan alkhairi da fatan za ku koma gida lafiya. Sannan wannan ya ce ina ga shirin Maza Gumbar Dutse fatan alkhairi da fatan Allah ya kara Bardan Madaki lafiya. Sako daga Bashir Idris Diso, Bardan Madakin Marafin Karatu. Muna godiya Bardan Madaki, kowane lokaci kusan yana tare da mu cikin wannan shiri, da fatan Allah ya bar zumunci. To ina ganin waya ta ƙarshe za mu ɗauka. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, kai ne waya na ƙarshe?
A ni ne Sani mai wanda yan Guru, Yobe State.
To Sani mai walda daga Yobe.
Guru.
Guru. To menene tambayar ka? Kai ne mai waya na ƙarshe?
Ina gaida Maza Gumbar Dutse.
To muna gaishe ka kai ma Malam Sani.
Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka, Allah Ubangiji ya bar zumunci, muna jin daɗin shirin nan naku.
Amin.
To madalla, assalamu alaikum.
To mun gode matuƙa sosai ga dukkanin wanda suka kalle mu da wanda suka saurare mu da wanda suka turo sako da ma waɗanda wala Allah nan ba ta isa gare su ba da sun turo ko sun kirawo. Muna godiya sosai da sosai. Ku biyo mu ranar Juma'a da misalin ƙarfe 11 na safe, cikin yadda Allah za ku ga maimacin wannan shiri. Kazalika kuna da sukunin kallon wannan shiri a shafinmu na sada zumunta na Rahama Talabishin Facebook, za kuma ku iya kallon sa a YouTube. Babban abin da muke buƙata, dukkan wanda ya je YouTube ya danna subscribing kuma ya danna kararrawa, domin Rahama Radio a shirye take ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye managarta, musamman a sabuwar shekara idan Allah ya nuna mana. A madadin Sama'ila Bosho Magayakin Baka, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya Da dukkanin wanda suka yi ɗawainiya wannan shirya zo gare ku daga ɓangaren talabishin da kuma ɓangaren rediyo, nake muku fatan alkhairi da fatan za mu sadu wani makon da yadda Allah inda za mu kawo muku wani sabon shirin.
Masha Allah, Allah ya kai mu da
Mun ba ku lafiya.
Masha Allah.